Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo namu na Bitcoin da arzikin da ke cikinsa, kashi na biyu. Wato akwai wallets wayanda su ne suke rike da ainihin Bitcoin ɗin da mutum yake da shi, wanda wannan abin da kuke gani yanzu wallet ɗina ne nawa na Bundle wallet kenan wannan, wanda misali kamar idan mutum yana buƙatar ya harka da ainihin shi Bitcoin ɗin, dole sai yana da wallet, kuma ba wai Bitcoin kawai ba. Kamar anan yanzu ga BTC, wanda shine Bitcoin na farko, akwai Dogecoin, akwai Adacoin, Bitcoin Cash, Binance Coin shine wannan BNB ɗin, to da sauransu dai da sauransu. Amma da akwai TRX ɗin nan, wani mai ja gashi TRX, wata ɗaya da rabi da ya wuce 11 naira ne, yanzu 34 naira ne. Imagine mutum sai ya sayi na dubu, sai ya sayi guda 1000. To abun fa da zai cire yanzu a nan shine, let's say lokacin da yake 11 naira sai ka sai guda 1000, to wannan dubun taka times 34 ne fa yanzu, wanda abu ne wanda mutanenmu da yawa ba su waye da ainihin investing a nan ba, amma ba laifinsu ba ne, saboda ba su san ma me ake ciki ba ne yawanci. Shi yasa yanzu muka fara kakkawo muku. Wannan ita ce dai Bundle wallet ɗita a taƙaice, wanda ɗazu na nuna mana Luno wallet. Wannan ita ce Luno wallet, ga ta nan zan buɗe. Ita waccan Bundle wallet ɗin ita 'yar gida ce, wato bi ma'ana ainihi base ɗinsa a Afirka suke. Wannan Lunan kuma ita a Asia suke. Wanda idan muka ɗauki misali ita waccan Bundle ɗin, akwai features ɗinta, akwai kuma ta wannan. Kamar misali yanzu ita wannan za ka iya duba tafiyar Bitcoin ɗin kamar yadda kuke gani a nan, ga all time, ga one day, one week, one month, 6 month, one year. To bari mu shiga all time. To wannan shine Bitcoin all time, wanda ainihi da daga farko 43 naira ne Bitcoin, ya zo ya zama nawa? 5900, 5 million, ah sorry, daga 43 naira sai da ya zo ya zama 5 million something. To ya zo ya sauko har 2019, daga 2017 ko 2018 ne har 2019 bai hau sosai ba, sai daga baya sai ya zo sai ya kai 15 million. To yanzu dai magana da muke yana 45 million, kuma wallahi tallahi ci gaba zai yi da hawa. Saboda haka yanzu misali daga farko idan mutum yana so ya investing a Bitcoin, to investment ɗin kala biyu ne. Akwai investment na kai signing up a irin wannan wallet ɗin, ka siya ka bar shi, in yayi daraja ka siyar. Misali yanzu zan muku misali da yadda in mutum yana so ya signing up zai yi. Misali kamar in Bundle ne, za ka iya saka Bundle, ko kuma ma ka je description ɗinmu na abin nan. Da Allah kar a manta a yi subscribing kuma a yi liking videos ɗinmu, saboda zai mana amfani. Yawwa, Bundle Crypto Exchange, Bundle Crypto App. To idan ka je yana kan Play Store ma, kana sa Bundle zaka gan shi. Saboda haka sai kuma shi ma Luno, misali idan da zaka je kai haka, Luno, wanda su suka fi zama popular. Luno a dai nan mu kamar biyun nan haka. Akwai su, akwai wasu ma suna nan da yawa. Akwai su Binance, waye, akwai masu P2P ma, musamman yanzu da ake maganar ma mutum ba zai yi transaction da banki ba, amma ana transaction da bankin. Kamar misali yanzu wanda zan mana dalla-dalla akan Binance ma, mutum zai iya zuwa ya siya da Binance, sai ka je P2P, sai ka signing up, how to become a member Binance ko Binance kawai. Binance ne, Binance Coin, ba how to become ba ne. Wannan yawwa, gashi nan Binance. Sai ka sa create a free account. To ga register now. To amma da yake yanzu kusan introduction nake yi, yana da kyau a nan gaba ne za mu zo mu dalla-dalla yadda mutum zai sani a Binance ɗin. Duk zan yi shi dalla-dalla, kowa na kallo, har zuwa inda za ka saya, ya ake siya, har zuwa yadda za ka siyar, ya ake siyarwa, duk zan nuna ma. So a yanzu wannan shine ake kira direct trading tsakanin ka sai Bitcoin, za ka ajiye, zai yi daraja, za ka siyar. To akwai kuma hanya ta biyu da za ka sai Bitcoin, ita kuma ita ce wannan. Misali, ɗazu na nuna muku a ainihin cikin MetaTrader 4 ita ina siyan Bitcoin ɗin. To shi kuma akwai spot trading. Wancan shine direct investment ko trading na da Bitcoin. Wannan kuma ana kira spot trading. Kaga ɗazu yana $5, yanzu kuma gashi ina da $10. So wannan ana kiran shi spot trading. Shi kuma wannan bambancin shi da wancan shine broker zaka biya, zaka zuba kuɗinka a ciki, zai baka irin wannan platform ɗin. Lokacin da kai anticipating cewa Bitcoin zai tashi, dan shi a irin nan ba wai ko da yaushe ne zaka shiga ka buɗe ba. A'a, sai ka gane cewa ana kana kan Bitcoin ɗin yana kan turbar da zai samar da profit, to shine sai ka shiga. Ta irin wannan ɓangaren kowanne yana da riba, kuma kowanne inda Bitcoin ɗin zai ɗan yi ƙasa, zaka ɗan ga kuɗinka ya ɗan ragu. To sai dai bambancin wannan da wancan shine wannan spot trading ɗin shi na farko kana buƙatar ka koyi yadda ake trading forex sosai, saboda da shi da forex kusan ɗaya ne. Na biyu, kana buƙatar yadda idan aka samu matsala to kar ta baka matsala ka saka stop loss. Wato duk dai yana cikin koyon ainihin trading ɗin kenan. To shi kuma wancan ba ruwan shi da wani maganar stop loss ko take profit. A'a, in aka ce Bitcoin na ₦10 ka siya, sai ya zama ₦20, to Bitcoin ɗinka ya koma ₦20 automatically. Idan yana ₦20 ka siya ya dawo ₦10, to kai ma fa yanzu Bitcoin ɗinka ₦10 ne. Shine bambancin wannan da wancan. To ina jan mu dai a hankali a hankali, wanda na san masu wayanda suke biye da ni suna ɗan fahimtar abin da nake yi. Kuma duk wanda bai fahimta ba, ga akwai wajen comment, akwai kuma lambar wayan mu za mu sa shi a description. Ka iya neman mu ko ta WhatsApp ko ka kira mu, mu ƙara maka bayani. Sai kuma abin da nake so na yi bayani a kai, wato shi Bitcoin kuɗi ne amma wanda yake kan kwamfuta, a net yake, amma duk abin da kuɗin zahiri zai siya shi ma ana siya da shi. Yawwa, za ka sai mota yanzu misali, mai kuɗin duniya, mai kamfanin Tesla ya ma ba da dama cewa a sai da motar Tesla, electric cars na Tesla da suka fi kowanne tsada a duniya yanzu. Ya ba da damar in mutum yana da Bitcoin ya zo a siyar mai ko ta nawa ce. Kuma na tabbata Bitcoin zai ci gaba da hauhawa. Ana ganin shi a 50 something million yanzu, wallahi bai je ko ina ba tukunna. Wannan Bitcoin ɗin sai ya kai naira miliyan 100 da wani abu, kuma ba wai shekaru da yawa zai ɗauka ba. So abu ne wanda yana da kyau mu waye da shi. Dan kuɗin da mutum yake da shi da yake ganin cewa yana so ya ɗan yi saving kuɗi, duk da dai cewa mun san halin da mutane suke ciki, ba wai sai kana da kuɗi mai yawa cancan ba. Za ka iya rinka siyan ɗan na 5,000, 10,000. Yanzu kwanaki akwai Electroneum da na siya, wallahi na 2,000 na siya Electroneum ɗin nan. Suka zo suna mining, na yi mining na wajen 2,000. Da na ainihin buɗe shi ranar nan, bayan na sai kati ne ta siyan katina da kati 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 ma da shi, wallahi da na buɗe sai na ga ya kai wajen dubu goma sha wani abu Electroneum ɗin. So ina ganin so nake nuna muku Electroneum wallet ɗin, saboda shi ma is part and parcel na ainihin experience da kuma koyan da za mu yi, muke yi da ku a yanzu. So bari mu jira Electroneum ɗin ya buɗe. So na ɗan kwana 2 ban buɗe ba, yana requiring update. To ina maganar ya zama 10,000 naira. Kun gan shi ma, gashi yanzu 26,542 shine value ɗin. Wallahi tallahi na 2,000 na siya. Gashi nan yanzu ya kai 26,000, 26,000 something. Na 2,000 na siya, ina ganin zai kai kamar zai kai shekara ɗaya da wani abu yanzu na sai na 2,000. Yanzu daga wannan shekara ɗayan zuwa yanzu, ni na ma baya cikin mani abin da nake ba priority. Kuma ka duba, za ka iya siyan komai da shi. Za ka iya siyan kati da shi, za ka iya siyan wannan. Ba Bitcoin ɗin ba ne, wani ne daban. Yanzu yana 26,000 something. Gashi nan calculator ya ga yanzu yana guda ɗaya 14.14 14 naira 48.48 cents kenan. To bari mu gani 1800 nawa zai bamu, 1800 ko kuma use balance. Kun ga gashi 26,542.27, wanda wannan Electroneum ɗin da na siya na 2,000 nan ba ni da ranar siyarwa. Wallahi Allah ne ya san inda zai je, dan wannan Electroneum ɗin shi ma na san zai zo zai zama wani abu. Kuma yanzu haka ina da guda 1832 da 71. Nan da wani lokaci zan zo in na nuna muku balance ɗin, wallahi za ku sha mamaki. So kan bidiyon ya tsayi da yawa, za mu dakata a nan. Kar a manta a yi subscribing channel ɗinmu, a liking, kuma a comment. Ina son in ji comment ɗinku a kai. Kuma akwai wani bayani a description, zan bar lambar wayata da email ɗina, za ka iya contacting ɗina. Na gode, ni ne naku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.